Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya ce cutar corona ta buɗe masana kimiyya a Najeriya baiwar ƙirƙira. Tsohon sarki Sunusi na biya koka game da tilin bashin da gwamnatin tarayya take ci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake samun cutar polio mai zafi a Najeriya. Bangaren labarin ƙetare ko za ku ji cewa gobara ta yi sanadiyar mutuwar ɗaliban makaranta 20 a ƙasar Nijar, inda ɓangaren labarin wasanni Paris Saint-Germain da Chelsea sun samu ƙetarewa zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakarun Turai ta Champions League. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce annobar corona ta bayyana irin ƙarfi, baiwa da kuma ƙirƙira da masana a ƙasar Najeriya ke da shi. A jawabin da ya gabatar a wurin taron tattaunawa da Kwalejin Injiniyanci ta Najeriya ta shirya, shugaban ya yaba wa injiniyoyin Najeriya kan nuna gogewarsu da ƙwarewarsu. Buhari, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo San, ya yaba wa makarantar da mambobinta. Yayin da yake magana kan muhimmancin kimiyya, fasaha da injiniyanci wajen magance annobar, shugaban ya lura cewa duniya ta juya ga waɗannan fannoni don neman mafita da amsoshi cikin gaggawa. Da yake tsokaci kan damarmakin da aka samu a lokacin kulle a ƙasar, shugaba Buhari ya ce babbar dama ce ta ƙirƙirar fasahohi masu inganci ga ayyukan zamani, ciki har da telemedicine da fintech. Muhammadu Sanusi na biyu ya ce alƙaluman kason bashin wajen Najeriya da kuɗin da ƙasar take samu ya tashi da sama da kashi 400 cikin 100 daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2020. Da yake wani bayani a ranar Alhamis, tsohon gwamnan na bankin Najeriya, wato CBN a taƙaice, ya koka akan kuɗin da ake bin Najeriya bashi. Sunusi Lamido Sunusi, kamar yadda aka san shi a baya, ya bayyana wannan ne a lokacin da aka yi magana da shi a wata tattaunawa da Heinrich Böll ta shirya. Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce alƙaluman CBN sun nuna cewa kuɗin shigan da aka samu daga haraji a Najeriya a shekarar 2011 ya kai kusan naira tiriliyan 19. Malam Sunusi ya ce a wancan lokaci duka-duka bashin da ake bin Najeriya bai zarce kaso 10 na kuɗin da ƙasar take samu ba, sai dai yanzu ya ce lamarin ya sake zani. Tsohon sarkin na Kano ya ce alƙaluman sun nuna cewa Najeriya tana cikin haɗarin bashi, musamman ganin yadda kuɗin da ake samu daga mai yake yin ƙasa. Muhammadu Sanusi na biyu ya yi fatali da tsarin da gwamnatin take bi wajen aro kuɗin na alakanta nauyin bashi da kuma ƙarfin tattalin arziki na GDP, ya ce hakan shirme ne. Masanin tattalin arzikin ya ce ƙarfin biyan bashi ba a GDP yake ba, ya ce idan mafi yawan mutane ba su biyan haraji, gwamnati za ta iya faɗawa cikin taurin bashi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake samun cutar polio mai zafi a Najeriya muddin aka gaza wajen ɗaukar matakan kariya. Elizabeth Onitolo, jami'ar hukumar UNICEF, ta bayyana hakan lokacin da take gabatar da muƙala akan abin da zai biyo bayan nasarar da aka samu wajen daƙile cutar bayan da aka wanke Najeriya daga samunta. Onitolo ta ce har yanzu nasarar da Najeriya ta samu na wanke ta daga ƙasashen da suka yi fama da cutar ta polio na rawa saboda yadda aka samu koma baya wajen ci gaba da gabatar da allurar rigakafin ta, abin da ya sa yara da dama suka kasa samun allurar. Jami'ar ta ce bayan ƙarancin ba da allurar, ana kuma fuskantar matsalolin tsaftar muhalli da kula da lafiya a cikin al'ummomi daban-daban wanda ke iya ba da damar samun barkewar cutar. Onitolo ta ce hanya guda da za a daƙile samun cutar ita ce ta gabatar da allurar rigakafin ga kowane yaro da kuma tabbatar da samun garkuwar kariya a jikin yara. Jami'ar ta ce babu dalilin da yara za su dinga mutuwa dalilin gamuwa da cutar da ake iya samar mata da maganin kariya, musamman ganin yadda aka kwashe shekaru 2 a Najeriya ba tare da samun cutar ba.
Mahukunta a Majalisar Tarayya da ma'aikatan majalisar sun sasanta rashin jituwan da ke tsakaninsu a ranar Talata 13 ga watan Afrilun shekarar 2021. Ma'aikatan ƙarƙashin ƙungiyarsu ta ma'aikatan majalisa ta Najeriya sun yi barazanar fara yajin aiki tare da bada wa'adi. Sun buƙaci magatakardar majalisar ta tarayya Olatunde Ojo ya biya musu buƙatunsu, idan ba haka ba su shiga yajin aiki. Amma mahukunta a majalisar sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da ma'aikatan a ranar Talata, inda suka amince za su biya musu dukkanin buƙatunsu illa guda ɗaya. Rattaba hannun ya saka ma'aikatan sun janye yajin aikin su da rufe majalisar da suka yi shirin yi daga ranar Laraba 14 ga watan Afrilu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya buƙaci cocin Redeemed Christian Church of God, wato RCCG a taƙaice, ta ci gaba da gina rassa a dukkanin faɗin jihar Kaduna. El Rufa'i ya yi wannan furuci ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban cocin na RCCG, Pastor Enoche Adeboye, a gidan gwamnati da ke Kaduna a ranar Talata. Gwamnan ya ce jihar na buƙatar addu'a mutuƙa, don haka zai yi kyau cocin ta samu rassa sosai a Kaduna. A cewar El Rufa'i, RCCG ta kasance abin dogaro, alama ta haɗin kan Najeriya da zaman lafiya da ci gaba a jihar. Malamin addinin Kiristan, wanda ya ce ya daɗe da sanin gwamnan tsawon shekaru, ya bayyana El Rufa'i a matsayin mutum mai tattausar zuciya. Ya ce Allah ne kaɗai zai iya warware matsalar da ake fama da ita, inda ya ƙara da cewa nasara na nan tafe. Rahotanni daga Najeriya sun ce mayaƙan Boko Haram sun kaddamar da sabbin hare-hare a garin Damasak a ranar Talata, kwanaki bayan kona sansanin 'yan gudun hijira a garin. Kamfanin dillacin labaran Faransa ya ce maharan akan motocin da ke ɗauke da makamai sun kai harin ne a ranar Talata da misalin ƙarfe 5 na yamma, wanda ya shafi cibiyar soji da kuma matsugunnin su, abin da ya haifar da musayar wuta. Garin Damasak da ke kusa da iyakar jamhuriyar Nijar ya daɗe yana fuskantar hare-haren mayaƙan Boko Haram. Ko a ranar Asabar sanda mayaƙan Boko Haram suka kai harin garin, inda suka kona matsugunnin ƙungiyoyin agaji, ciki har da na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke ɗauke da ƙungiyoyi da dama. Akalla mutane huɗu suka mutu a harin, ciki har da soja guda ɗaya. Da kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, yara 20 sun rasa rayukansu a wata gobara da ta tashi a azuzuwan makarantar firamare ta gwamnati da ke babban birnin Yamai na jihar Nijar. Shugaban 'yan kwana-kwana Sidi Muhammad ya ce ibtila'in ya rutsa da yaran ne bayan sun makale a cikin rumfunan azuzuwan na ciyawa. Muhammad ya ce ma'aikatan agajin sun kai ɗauki nan take tare da kashe wutar, amma gobarar ta tsananta sosai a cewar sa, lamarin da ya sa ƙananan yaran suka kasa tsira da rayukansu. Rahotanni sun ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Talata, a daidai lokacin da ɗaliban ke ɗaukar darasi a azuzuwansu. Kawo yanzu babu cikakken bayani game da sababbin tashin gobarar. Tuni dai Prime Minister Nijar Ouhoumoudou Mahamadou ya ziyarci makarantar domin isar da ta'aziyar rashin waɗannan ɗalibai. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda ƙungiyoyin PSG da Chelsea suka samu nasarar tsallaka zagayen kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai, duk da cewa sun sha kayi a wasannin da suka fafata a daren Talata a matakin kwata final zagaye na biyu. Yayin wasannin na daren Talata, Bayern Munich ce ta samu nasara akan Paris Saint-Germain da ci 1-0, sai dai duk da haka taurarin Faransa ne suka samu nasarar kaiwa zagaye na gaba, la'akari da nasarar da suka samu kan Munich da ƙwallaye 3-2 a Jamus yayin fafatawa da suka yi a zagaye na farko. Ita ma dai Chelsea rashin nasara ta yi a hannun FC Porto da ci 1-0, amma duk da haka ta samu nasarar kaiwa zagayen gasar cin kofin zakarun Turan na gaba, la'akari da cewa a zagayen farko Chelsea ta doke Porto da ci 2-0. A halin yanzu ƙungiyoyin biyu za su jira waɗanda za su samu nasara a wasannin biyu da za a fafata ranar Laraba tsakanin Real Madrid da Liverpool, sai kuma Borussia Dortmund da Manchester City. Duka-duka da labarin wasannin muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Rabiu Abdullahi wanda shine ta ci mana labaran. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa da fatan za a sha ruwa lafiya, ko kuma da fatan an sha ruwa lafiya, kuma a ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.